فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Saboda manya-manyan ni'imomi guda biyu da ya mana a wayannan zaɓuɓɓuka. Ni'ima ta farko ta shafi wanda ya ci zaɓe da wanda ya faɗi zaɓe, kowa a cikinsu wannan ni'imar ta shafe shi. Wace ni'ima ce wannan? Shine da aka yi zaɓuɓɓukan lafiya aka kammala su lafiya, an yi shi lafiya cikin kwanciyar hankali. Lissafi da aka yi, wannan zaɓe da aka yi yana daga cikin zaɓuɓɓukan da aka samu ƙarancin zubar da jini a Najeriya. Zaɓuɓɓuka da suka gabata, ko dai kamin zaɓen, ko lokacin da ake zaɓen, ko bayan an gama zaɓen, a samu wata ƙura ta sake biyowa baya, ƙarshe ka ga an zubar da jinin mutanen da Allah kaɗai san iyakarsu. A lissafin da aka yi, mutanen da suka mutu a Najeriya gaba ɗaya a wayannan zaɓuɓɓuka da aka yi waɗanda suke rekod, kusan yawansu ba zai wuce mutanen da suka mutu a wancan zaɓen a jiha guda ɗaya tallin ba. To a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, da wanda ya ci zaɓe da wanda ya faɗi zaɓe duk sun samu wannan ni'imar ko ba su same ta ba? Ita wannan ni'ima ce da kowa da kowa ya same ta. Kai ma wanda ka faɗi zaɓe ka gode wa Allah da ka faɗi za ka koma gida, da ka faɗi za ka koma ƙauyenku, nan ma ka gode wa Allah, ni'ima ce. Da Allah ya ga dama daga gidan gwamnati kabari za ka wuce. Ya taɓa faruwa ko bai taɓa faruwa ba? Mai girma shugaban ƙasa Janar Sani Abacha daga villa ina ya wuce? Mai girma shugaban ƙasa wato Umaru Musa Yar'adua daga villa ina ya wuce? To ya zama na an yi an kammala, yanzu ka kammala har zaka koma gida, har za ka yi handing over ka miƙa wa wani, sannan kai ka ƙarisa ƙauyenku. To wannan ma ka gode wa Allah, ita ma ni'ima ce. Eh? Ko kunan Kaduna an taɓa samu, ko ba haka ba? Akwai gwamnan da ya yi handing over, bai yi handing over ba. To a yi abin a ce an yi shi duka an gama lafiya, ka miƙa, yanzu za ka kama hanya ka koma gida, ka samu lokacin da za ka natsu ka yi tunanin wace sana'a za ka yi. Shi ma ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wallahi ni'ima ce. To ita wannan ni'ima ta an yi zaɓen lafiya an gama lafiya, ita ni'ima ce da dukkan ɗan Najeriya ya ci moriyarta, da wanda ya nasara da wanda bai mai ba, da wanda bai yi nasara ba. Ni'ima ta biyu da muke yi wa Allah maɗaukin sarki godiya a kai, Wato halin da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa, muna ga in Allah ya taimake mu an samu canjin da za a samu gyara. In Allah ya yarda muna ganin an samu canji wanda za a samu me? Wanda za a samu gyara. Ba don komai ba sai saboda halin da al'umma ta shiga ciki. Babban responsibility na gwamnati shine ta tabbatar da cewa ta tsare rayuwar al'umma. Domin duk abin da za a yi maka sai kana da rai zaka ci moriyarsa. Idan gwamnati ta yi maka kwalta amma an kashe ka, me amfaninta? Ta yi ma asibiti amma an kashe ka kana lahira, me amfanin asibitin? Ta baka ruwan sha amma daga kabari zaka sha ruwan, me amfaninsa? Kenan abu na farko da ake buƙata, responsibility na farko a gwamnati shine ya za a kare rayuwar al'umma. Al'umma ya zama an tsare rayuwarta. Za ka iya yawo ka zagaya ka je duk inda kake so ka dawo, kana jin ka kana cikin kwanciyar hankali, kana da aminci. Wannan shine babban bala'in da ya damu 'yan Najeriya. Kuma wannan bala'i tun yana gangarowa yana gangarowa yana faɗaɗa har an gane cewa ashe babu wanda ya tsira. Kuma wannan bala'i da yake faruwa tana yiwa ka ce to ai ba laifin shi shugaban ba ne. 'Yan Najeriya sun kasu kashi uku akan wannan rashin tsaro na Najeriya, menene ya jawo shi, ya lamarin yake? Kashi na farko su ne masu tsatsauran ra'ayi, waɗanda su suna ganin cewa mai gadin shine ɓarawan. Ina fata an gane wannan. Mai gadin shine wa? Shine ɓarawan. Suna ganin cewa wani shiri ne aka yi na musamman domin a ga cewa an ƙarar da al'umma musulmai, an ƙarar da garuruwansu, an ƙarar da al'ummarsu, musamman al'umma musulmai da ke arewacin Najeriya. Sai masu ra'ayi na biyu da suke ganin a ba haka ba ne, ba yadda za a yi shugaba da kansa ya shirya a ringa kashe al'ummarsa. Sai dai da abin ya faru da ya ga matsalar ba a yankinsa ake ba, a yankin wasu ne, sai ya ce ku ƙyale su, suke kashe kansu da kansu. Da gangan sai aka ki ɗaukan matakin da za a kawo ƙarshen abun. Daga nan sai masu ra'ayi na uku su ne masu sassauci, suka ce a ba shi ya shirya ba, ba kuma ya sa ido ba ne, ya yi iya ƙoƙarinsa abin da ya fi ƙarfin shi, amma duk ƙoƙarin da ya kamata ya yi babu ƙoƙarin da bai yi ba, sai dai lamarin ya fi ƙarfinsa. Wannan shine ra'ayi uku da ake da su na 'yan Najeriya. Babu wani ra'ayi na huɗu banda wayannan ra'ayuka guda uku. To amma wayannan ra'ayuka guda uku, ko ma wanne ne a ciki, ko shi ɗin ya shirya ko ba shi ya shirya ba amma ya sa ido, ko ya iya ƙoƙarinsa ya gaza, in ya ci gaba wanne ne zai sa a samu canji a daina kashe al'ummar? Kenan kowanne ne ma in ya ci gaba matsalar za ta ci gaba. In shi ya shirya dama ba a iya hanawa. Idan kuma ya sa ido ne to yaushe zai dawo ya ɗauki mataki? In kuma ya buga ya buga abin ya fi ƙarfinsa, to sai ya tafi ƙauyen su a samu wani wanda zai zo ya ci gaba da yi. Wannan wani abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kallon ɗakin Ka'aba, ya ga girman ɗakin Ka'aba da darajarsa. Idan kai sallan magariba a ɗakin Ka'aba, wanda yake sallan magariba a masallacin nan sai ya yi sallan magariba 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 100,000 kamin ya samu ladan sallan magariba ɗaya a ɗakin Ka'aba, saboda girman ɗakin. Idan mutum ya yi sallah ta kwana ɗaya a ɗakin Ka'aba, idan kana nan anguwar Dosa sai ka yi shekara 80 da wani abu kana sallah, baka samu ladan sallarsa ta kwana ɗaya ba. Ka'aba tana da girma ko ba ta da girma? Ko kisan kai ka yi, idan ka shiga cikin Ka'aba dole a jira sai ka fito daga Ka'abar kamin a hukunta ka, amma ba za a zubar da jininka a gindin ɗakin Ka'aba ba, saboda wuri ne amintacce in ji Allah. Wannan girma na ɗakin Ka'aba, manzon Allah ya kalle ta ya ce Ka'aba kina da daraja, Ka'aba kina da girma, sai dai kin san wani abu ke Ka'aba, duk matsayinki da girmanki da ɗaukakaki, ran mumini guda ɗaya ya fi ki girma a wajen Allah. Ran mai imani ƙwara ɗaya tallin tal ya fi ɗakin Ka'aba girma a wajen Allah. Da a kashe mumini bai ji ba bai gani ba, ƙara a rushe ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah.
Rayukan muminai nawa aka zubar a Najeriya? Rayukan muminai nawa aka yi barinsu a bayan wannan ƙasa aka jikata? Da wannan yasa shugabanni da Allah madaukin sarki ya ba su shugabanci a halin yanzu su gane cewa responsibility nasu na farko shine a tabbatar da cewa zubar da jinin wannan al'umma da ake yi an dakatar da shi. Kuma alhamdulillah muna yi wa Allah madaukin sarki godiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ya nuna mana daraja da kima ta ran mumini, yake cewa lazawalu duniya ahwanu inda Allah. Duniya gaba ɗayanta ta gushe, duniya a rugushe ta, sammai a yayyaga su a tarwatsa su, rana da wata da taurari a rikito da su, ƙasai a birkice su, duwatsu a ruguza, a rusa, a rusa, a rusa, a rusa, a wargaza duniya gaba ɗayanta a mata upside down. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce girman abun a wajen Allah bai kai a ce an kashe mumini guda ɗaya ba bisa haƙƙi ba. Wannan shi yake nuna maka hatsarin kashe mumini mai imani. Shi yasa in kana karanta Alƙur'ani mai girma, babu wanda aka yi wa mummunan tanadi aka haɗa masa bala'o'i mutaradifat, bala'i kan bala'i, kamar wanda ya zubar da jinin mumini ba bisa haƙƙi ba. Alƙur'ani mai girma ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Daga Suratul Ma'ida, wa katabna alaihim fiha.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص.
والسن بالسن. Yayi.
فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس فكأنما
أو فساد في الأرض.
أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Yawa.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Ku kalli yadda Allah maɗaukin sarki yake nuna girma da hatsarin zubar da jinin wato mumini. A waccan aya da Alaramma ya fara karanta mana, Allah maɗaukin sarki ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, in ji Allah, Allah ya ce fa jaza'uhu jahannam. Shi kamin aje kiyama ma na riga na gama hukunci, duk da ya kuskure ya taka fulo na alkiyama, sakamakon sa wutar jahannama, in ji Allah. Ba sai an je lahira ba, Allah ya gama hukuncin tun daga nan duniya. In ka ga baka gan shi a jahannama ba, bai taka filin kiyama ba. Fa jaza'uhu, in da bai san tafiya jahannama, kar ya tako kiyama, in ji Allah. Yana taka kiyama, direct straight forward ila jahannam. In ya shiga kuma khalidan fiha, sai ya dawwama a ciki. Wani bawan Allah yake cewa in ya tuba fa, nan ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu saɓani. Akwai waɗanda suke ganin in ya tuba Allah zai yafe masa, akwai waɗanda suka ce an riga an gama, la taubata lahu, jahannama, jahannama, fajaza'uhu jahannam. Wannan fa ina faɗa maka ba malaman Kaduna ba ma, a sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya fi ban tsoro, Abdullahi dan Abbas da ake ganin ya fi kowa fahimtar tafsirin Alkur'ani mai girma yana cikin masu wannan fahimta ta ƙarshe, fa jaza'uhu jahannam. Allah ka gafarta mana. Allah kar ka bari mu zubar da jinin mumini da gangan. Bayan ya shiga khalidan fiha, Allah ya ce wa ghadiba Allahu alaihi. Allah madaukin sarki kuma ya fushi a kansa. Bayan Allah ya fushi a kansa, wala anahu, sannan Allah ya tsine masa albarka. Bayan Allah ya tsine masa albarka, wa a'adda lahu azaban azima, sannan Allah ya tanada masa wato azaba mai girma, inji Allah madaukakin sarki. Wasu malamai suka ce an riga an gama, fa jaza'uhu jahannam. Wasu malamai kuma suka ce ba shirka ba ne, yana cikin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In Allah madaukin sarki ya ga dama yana ainihin wato iya gafartawa da wasu nasosi. Amma abin da ake so a nuna maka, laifin da har ana tunanin za a yafe ma ko ba za a yafe maka ba, ai magana ta girma sosai. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, banda Allah babu wanda ya san adadin mutanen da aka halakar a wannan ƙasa. Je ka jihar Borno. Jihar Borno jiha ce da take da mutane da suka kai mutum miliyan 5, sai da ya zama babu mutum miliyan 1.5 a cikin jihar. Mutum miliyan 3.5 ko an kashe ko sun gudu. Ba mutum miliyan 1.5 a jihar. Mutum miliyan 3.5 ko dai sun tsallako cikin ƙasa, ko sun tsallaka Nijar ta Difa, ko sun tsallaka Kamaru, ko sun tsallaka Chadi, ko an kashe, ko suna rami, ko an zuba rijiya ko kwari. Bai wuce mutum miliyan 1.5 suka saura ba cikin mutum miliyan 5. A jihar Borno, garin Maiduguri, titina guda biyar suka haɗa garin Maiduguri da sauran Najeriya, sai da ya zama titi ɗaya ake iya bi, titin da ke tasowa daga Damaturu ya tafi Maiduguri. Sauran titunan ba mai iya shiga garin Maiduguri, kowanne mutuwa ce kawai, har ciyawa ta fito kan kwalta, ba mai iya bi. An kai matsayin da kashi 2/3 na ƙananan hukumomin jihar babu gwamnati a wurin. Ba ɗan sanda, ba soja, ba kwastam, ba immigration, ba mai anguwa, ba sarki, ba hakimi, ba dagaci, ba chairman na local government, ba kansila, ba SA, ba. Wasu ne kawai ke ta'addanci, suna abin da suka ga dama. Yar kowa ana iya ɗaukan ta a shiga daji, babu wanda ya sai hana. Rami ake tonawa, 'yan mata a tattaro su, ko ke da ta zina da ke, ko a jefa ki cikin rami ki karasa mutuwa a cikin yunwa kadai ta kashe ki. Yayin da za a jefa ki cikin rami, za ki samu wata a cikin ramin ta kusa ta mutu, wasu gawawwakin baki san iyakarsu ba, wata ta yi kwana 3 bata samu abin da za ta ci ba. Haka za a ɗebo su ana zubawa a cikin rami, warin gawawwaki kadai ya isa ya kashe ki. A ƙasar da akwai gwamnati. Wani bawan Allah sai da ya kaman ya haukace, ya yi gudu kwana 4 yana gudu a daji. Yana ba da labarin ya iso gindin wata bishiya, ya samu wasu mata wajen guda 40 duk sun mutu. Ya ce abin da ya bashi tausayi, da ya duba sai ya ga ba da bindiga aka harbe su ba, duka yunwa ce ta kashe su. Yunwa ita ta kashe su. Ya wuce ya je gindin wata bishiya, ya samu wasu mata guda uku, duka sun mutu. Ɗayar tana da jariri, tana rungume da jaririn, ta ba jaririn nono yana sha, ta mutu. Har ta fara sandarewa, shi jaririn bai mutu ba. Jaririn yana ta kuka, sai ya kama nonon, yunwa ta galabaitar da shi, ya tsotsa ya tsotsa, babu ruwa a ciki, ta mutu ta fara kandarewa, sai ya fashe da kuka. In ya kuka ya kuka, ya sake kamawa ya tsotsa, ya ji ba ruwa, ya sake fashe, har muryar jaririn ta dishe saboda kuka. A cikin wannan ƙasa ta mai inda akwai gwamnati. Wasu sun yi tafiyar kafa a daji sun mutu. Akwai wacce da ɗanta da bai wuce shekara 8 ba ta mutu, aka samu yaron ya kama hannunta yana ja, yana kuka, yana mama tashi mu tafi, bai san ta mutu ba. Akwai garin da zaka je matashi kwara ɗaya babu. Garin Bama, saboda kisan da aka yi, sai da aka rasa namiji ɗaya da zai sallar jana'iza, ko dai an kashe ka ko ka bar garin. Sai da ya zama mata ke sallar jana'iza. Limami ya sallar jana'iza, mata ta ce ta sallaci gawa 999, gawa 1000 ba ɗaya ta sallata sanda take ba da labari.
Mata ke tona kabari, in an tona rami su kamo su jajjawo kamar mutum 20. Ku kalli yadda mace ke tsoron gawa, amma haka suke jawo gawa suna zubawa, ana mai da ƙasa ana binnewa. Yobe, ku ga yadda aka mai da ita. Aka tsallaka Adamawa, sanda aka shiga garin Mubi, wannan uwa yana gaya mun kakarsa tana wurin, ta kai shekara 90 da wani abu, tana kuka ita a fidda ita a garin nan saboda karan makamai. In dare ya har gari ya waye, karan bindiga za ka rinka ji. A wulbaro aka turo ta, za a fidda ita, aka ce a mai da ita, sai dai ta mutu cikin gari. Akwai matar da kan hanya ta haihu. Akwai matar da tsohon ciki, cikin wata 9, ta yi tafiya da kafa tun asuba har ƙarfe 5 na yamma. Akwai waɗanda a daji suka hau duwatsu, macizai suka kashe su. Akwai waɗanda yunwa sun yi ɓatan kai a daji ita ta kashe su. A cikin ƙasa, ƙasar da akwai mai ƙasar da akwai gwamnati. Kun san wani abin da muke wa Allah godiya? Daga ran da aka yi zaɓe, daga ran da aka yi zaɓe, aka jefa ƙuri'a, aka ba da sanarwa, eh? Cewa zai koma ƙauyensu. Tun daga ranar wannan bala'i Allah ya kawo sauƙin shi. Ba daina gaba ɗaya ba, amma an samu sauƙin shi ko ba samu sauƙin shi ba? Wallahi har a gangar jikinka sai da ka ji canji. Kai kanka tukunna a zuciyarka, a jikinka, sai da ka ji ka samu wani canji da wata 'yan natsuwa natsuwa da wata 'yan power power da. To shugabanni da Allah madaukin sarki ya danka muku shugabancin al'umma akan ku, ya zama wajibi akan ku ku tabbatar da cewa kun tsare jinin al'umma. Ku tabbatar kun tsare me? Jinin al'umma. Wannan shine babban abin da yake gaba. Duk ƙasar da ake zubar da jinin al'umma, bala'i ya rinka sauka a cikin ƙasar kenan. A Najeriya menene bai faru ba? Ba irin mutumin da ba kashe ba. Ciwon da har yanzu ba mu warke ba na kusa-kusa, Sheikh Muhammad Awal Albanin Zaria. Mun gama waya da malam, da 'yan sa'o'i kaɗan aka kashe shi. Yana tambaya na ya labarin Conference of Ahlus Sunna wal Jama'a da za mu yi a Lagos. Nake gaya masa an gama shirye-shirye. Ya ce in Allah ya yarda tare da mu za a yi. Ashe ba tare da su za a yi ba. Banda Allah babu wanda ya san waɗanda aka zubar da jininsu. Domin daga cikin waɗanda ake targeting akwai maluma a ciki, kuma maluma musamman maluman sunna. Kun san dalili? Su ke iya gaya wa al'umma gaskiya. Shi dan bidiya ina ruwan shi da ya gaya ma gaskiya? Shi ba wanda ya shafe shi. Shi zai kalli bakin gane ga ina ya karkace, ce dama ta nan Allah ya ce a tofar da yawo. Abu na biyu da yake kan shugabanni bayan sun tsare rayuwar al'umma, su tabbatar da cewa sun tsare dukiyar al'umma. A tabbata an tsare me? Dukiyar al'umma. Shugaban ƙasa a tabbatar da an tsare. Wanda ya kurɓa a ɗan matsa cikin sai ya amanta. Gwamnoni a tabbatar da an tsare dukiyar al'umma. Kar ka sata kuma kada ka bari a sata. Da zaka kai baka sata ba amma kana bari ana sata, har yanzu baka sauke nauyin da Allah madaukin sarki ya dora akan ka ba. Kenan kamin ka sauke nauyin da Allah madaukin sarki ya dora maka, sai ka tabbatar da cewa dukiyar al'umma an tsare ta. Kun san wani abin da ke da ban sha'awa? Idan shugaba ya tsare gaskiya, ba zai saci dukiyar al'umma ba, ba zai bari mukarrabansa abokan aikin gwamnati su saci dukiyar al'umma ba, ba a mai da dukiyar al'umma ta zama tana zagayawa tsakanin kabinet na gwamnati ba. Kun san abin da zai faru? Allah zai ba shi nasara. Duk wani laifi da ke da alaƙa da ta'addanci akan dukiyar al'umma, Allah da kansa zai hana yi a cikin ƙasar. Ya za ka gane wannan? Khalifa Umar ibn Abdulaziz Wanda ake ce masa Alkhalifatul Kamis ya riƙe gwamnatin musulunci ba na wani lokaci mai tsawo ba, amma shugaba ne mai adalci, ya tsare dukiyar al'umma, baya sata, baya bari a sata. Kun sa abin da ya faru? Sai ga Khalifa Umar ibn Abdulaziz a zamaninsa, ba ma wai magana a ce ga ɓarawo an kama ya yi sata ko zai yi sata ba, sai da aka kai matsayin da kura da akuya za su yi kiwo a wuri ɗaya, kura ba za ta iya taɓa akuyar ba, Allah ya tsare. Me yasa Allah ya tsare? Saboda adalcin shugaba. Wani balarabe kawai, in kuka duba wani littafi da ake cewa Tarikul Kulafa na Imamu Suyuti, wani balaraben kawai ya tafi yana kiwo na tumaki, sai kura ta kama masa tinkiya guda ɗaya. Kun sa abin da ya faru? Sai aka ga yana kuka. Ake cewa ma kai baka da godewa Allah, yanzu duk dabbobin da Allah ya baka, saboda kawai kura ta kama guda ɗaya ka dinga kuka. Buɗan bakin Khalifa Umar ibn Abdulaziz ya ce wallahi ba ina kuka saboda asarar tinki yadda na yi ba ne. Me yasa kake kuka? Ya ce ina jin tsoron ko kada Allah ya yi wa Khalifa Umar ibn Abdulaziz rasuwa. Aka ce saboda me? Ya ce tun da ya fara mulki Allah ya tsare mu, ya tsare dukiyar mu, kura da akuya tare suke kiwo, amma kura ba ta taba akuyar, saboda Allah madaukin sarki ya tsare. Kun san abin da zai baku mamaki? Yana dawowa cikin gari, labarin da ya fara samu shine Allah ya yi wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz rasuwa, amma lokacin mulkin shi Allah bai bari ba, saboda an samu shugaba wanda zai tsare. Idan aka samu shugabanni masu adalci, wallahi sai kun ji barawo ya daina haurawa gidan mutane. In an samu shugabanni masu adalci, da 'yan kwanta-kwanta da 'yan tashi-tashi sai sun kare a cikin al'umma. Kun sai yanzu mu Najeriya akwai me? In kana kan hanya akwai 'yan kwanta-kwanta, idan kana gida kuma akwai 'yan me? Akwai 'yan tashi-tashi. Kuma abin da zai baka mamaki, kai a tsorace, jami'an tsaro a tsorace. Kun san tattabara tana da basira. An san tattabara ko? Baru. Yanzu idan ka ɗauko tantabara daga Badarawa ka shigo da ita nan Dosa, in dai ka riƙe ta ne ka taho da ita, in ka sake ta za ta iya komawa, za ta gane hanya. Shi yasa dabarar da ake mata, sai a rufe mata ido, sai a samu kwali sai a sa ta a ciki sai a rufe. Idan aka rufe, to in an kai ta an mata maɗunɗumi, ba za ta gane ta inda aka biyo da ita ba, balle ta koma. To wani yaro ya ɗauko tantabararsa a cikin kwali, sai ya zo ya samu jami'an tsaro ana checking point, ana muzurai, ana zara ido. Yaro ya zo da kwali, aka daka masa tsawa, aka ce kai, mai a cikin wannan kwalin? Yaro ya firgita, jami'an tsaro da bindigogi, sai jikinsa ya ɗaurawa, ya gagara magana. Aka ce buɗe, sai yaro ya fara kuka. Daga an ce ka buɗe sai ka kama kuka. Ya ce Allah sarki, idan na buɗe zai tashi. Jami'in tsaro ya ce zai yi me? Ya ce zai tashi. Ya dubi wani ofisa ya ce oga, wai yaron nan ya ce in ya buɗe kwalin nan zai tashi. Oga ya ce kai kuma da rashin hankali shi ne har yanzu kake tsaye a wurin. Kun san me yake faruwa? Kamin kai haka kowa ya ce kafa mai na ci ban baki ba. Sai ga ofisoshi ana fire on the mountain, run run run. Kowa a firgice, kowa cikin tsoro. Idan ka bi titina, jami'an tsaro ko ina, amma kuma titunan su ake bi da baba yana sakawa. Kuma da an ce ga mutanen nan, baka ƙara ganin kowa kan titi. Amma kai da baka taka ba, baka zubar ba, to kai da za a rinka yin muzurai ana oke, ana wani kewaya maka mota, ana ƙarya nake. Dr. Abdullahi Pakistan ya taso daga Sokoto zai taho Kano. Kamin ya iso Gusau ya samu ana fashi mai zafi. Abin da ya bashi mamaki, jami'an tsaro ke tare su.
Da mota ta zo ta tare, ta tare, dakata dakata, me can gaba ana fashi. Ah, to ofisa, kai me kake yi a nan tunda ana fashi a can gaba? Aka tara su motoci da yawa, wai duk a jira sai an gama sannan su wuce. Ana nan tsaye sai wani ofisa ya yi bayani, ya ce to jama'a, kun san da ni ƙwararre ne a harkar tsaro. Aka ce ƙwarai da gaske. Ya ce to a matsayina na ƙwararre a harkar tsaro, na gano cewa tsayuwar mu a nan tana da hatsari. Aka ce menene hatsari da ka gano, ƙwararre? Ya ce to kun ga a lissafi irin namu professionals, idan yan fashin da suka gama fashi cikin biyu ɗaya, ko dai daga can su ƙara gaba, aka ce wannan haka ne, ko kuma daga can su biyo ta nan. Ya ce to a lissafin mu na masana akan harkar tsaro, in na biyun ya faru ya zama ta nan suka biyo, za a samu matsala. Aka ce ya kamata a ce kowa ya shiga daji da gudu. Kusan duk me yake kawo wannan? A shugabancin ba a tsare gaskiya ba, ba a tsare mai ba. Idan shugaba zai iya satan dukiyar talakawa, mukarrabansa za su sata, ba mai iya hana fashi da makami, ba mai iya hana haura katanga, ba mai iya hana 419, ba mai iya hana sace-sace da ta'addanci akan dukiyar al'umma cikin gari. Shi yasa Allah da ya tashi kafa dokar sai ya fara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wa ma kana lin nabiyyin.
وما كان لنبي أن يغل.
Yawa.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Sannan ya kaga.
ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Thumma tuwaffa kullu nafsin.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Yayi. Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce wa ma kana linabiyyin an yagul. Kwata kwata bai dace ba, ba ɗabi'a ba ce, ba tarbiyya ce irin ta annabi ya ɗebi dukiyar talakawa kamin a bashi haƙƙinsa ba. A je a yi jihadi a kawo ganima, kamin a raba ya tsakuri wani abu ya mai da shi nashi, ba aikin annabi ba ne, in ji Allah. Dukiyar baitulmalin gwamnati annabi ya ɗiba, a? Annabi ya ɗiba ya ɓoye, ba aikin annabawan Allah ba ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa man ya galul, duk wanda ya gululu, to ya ati bi ma galla yawmal qiyama, wannan dukiyar da ya sata sai ya zo da ita gaban Allah ranar tashin alkiyama. Da aka saukar da wannan aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tara sahabbai gaba ɗaya musu jawabi, ya ce wallahi ku shiga taitayin ko ina danka muku amana dukiyar al'umma. Duk wanda ya saci wani abu a ciki, in kiyama ta tsaya za a ɗoro masa aka ya taho da shi filin kiyama, to kai ya ce zai neme ni, zan ce ba ni na saka ba, zan ce ban ciki, in ji Annabi Muhammad. Kada wani ya saci akuya a ratayo masa ita a filin kiyama, akuyar talakawa ce ya sace, tana kuka tana ƙara, ya tinkaro ni, annabi ya ce ba zan saurare shi ba. Na gaya muku tun daga nan duniya. Shatun tayar. Kada wani ya je ya saci doki na al'umma a dukiyar talakawa, ranar tashin alkiyama a ratayo masa dokin ya ce zai tinkaro ni, ba zan saurare shi ba. Kar wani ya saci kayan abinci na talakawa kai da kallo a ranar tashin alkiyama. Wallahi duk abin da ka sata sai ka ɗauko shi. Sai ka yi me? Akwai wanda ya saci motar gwamnati da rashin hankali ma jib ya sata, za ka ga tsiya. Wallahi kana fitowa bakin kabari za ka ganta a yi fakin. Kana fitowa da mala'iku kuma a wurin a tsatsaye. Mun ga ce ya ce baka gane ta ba, in ba gane ba a tana maka. Eh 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 eh, ita ce, to ita ce, ita ce. To yanzu ya za a yi? Allah ya ce mala'iku su ce gudun da za a yi nan a tafi wajen hisabi, to za a dora maka da ita za ka tafi. Ba ni hau ba, a ita ce za ta hau. Wallahi haka za a duka dora maka ita sai ka ɗauko ta. Kai kuwa nan kana ganin ka ci banza, bala'i ka ci. In ka saci kajin gwamnati haka za a rataye maka su, kukan su kaɗai ya ishe ka bala'i a filin kiyama. In ka saci saniyar gwamnati a ɗauro maka, duk abin da ka sata sai an ɗauro maka ka taho da shi.
Shine wa man yagalul ya tibi ma galla yawmal qiyama, sai ya zo da shi ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in kuma ka tinkare ni ba zan saurare ka ba. Jihadi aka je, sai aka harbo kibiya, kafirai suka harbo kibiya, irin kibiya da take yin a sha ruwan tsuntsaye, ba wani takamamme ake hari da ita ba. Wannan kibiya tana zuwa sai ta samu wani bawan Allah, kawai sai ya faɗi, dan take sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Sahabbai suka ce alhamdulillah, shi ka wannan ya gama lafiya, ya gama lafiya, ya samu shahada, aljanna direct. Annabi ya ce a'a, ku bi a hankali, magana aljanna direct bata taso ba. Ina tabbatar muku da cewa akwai wani bargo da ya sata na ganima kamin a raba a bashi. Wannan bargon yana nan yana babbaka shi a wuta. Bargo, bargo. Wannan yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka ba su shugabanci ba sa wasa da dukiyar al'umma. Sai na Umar dan Khattab, sai na Umar dan Khattab radiyallahu anhu baya da lafiya, sai likita ya rubuta mashi magani, amma maganin da zuma ake sha. Khalifa bai da zuma, bai da kuɗin zuma, amma akwai zuma a baitul malin gwamnati. Aka ce ka ɗiba ka sha magani, ce a sai dai in talakawa ne suka ce a ɗiba. Sai da aka tara al'umma a masallaci, ya miƙe ce ya ku bayin Allah, ina fama da rashin lafiya, ga likita wani sananne, kun san shi, kun san aƙidarsa da addininsa da imaninsa, ya rubuta min magani, amma maganin da zuma ake sha, ban da zuma, ban da kuɗin zuma, amma akwai zuma ku ta talakawa a baitul mali. Kun amince in ɗan tsakuro in sha magani? Aka yi ta kuka a masallaci, aka yi ta kuka. Ka ji ƙarfin imani da shugabanci. Ce ƙwarai da gaske mun amince ya amiral muminin. To sannan aka ɗebo masa zuma, aka rinka haɗa masa magani yana sha, cikin taimakon Allah kuma ya samu sauƙi ya warke. Amma ya warke, zuma bata kare ba, akwai ɗan kingi a cikin kwano. Matar shugaban ƙasa, Her Excellency First Lady, ta ce ya kai shugaban ƙasa, tun daga shi zuma nan ta saura ka warke, kuma marmarin zuma nake, ka san mun daɗe ba mu samu ba, in ɗan lashe ta mana. Sai na Umar ya ce zuma talakawar? Ai dama ka'idar da aka yi in sha magani in warke ne, dan kingin nan a maida shi cikin zuma talakawa, ba wanda zai sha. Matar shugaban ƙasa, babban magana. To mu ya labarin tamu wannan da ta kama hanyar kawai yaya? Wai saboda ta miƙe kafa ma wai ta koro. Wai mu yare mu ne matsalar Najeriya, ba abin da muka iya sai aure da haihuwa, sannan in mun haifi yara ba mu iya lura da su, ƙarshe su zama almajirai, su zama wa al'umma matsala. Ba ta faɗa ba? Muna ta haihuwa barkatai, ba su da wani amfani. Aha, ke ce baki sa amfanin su ba, amma yanzu aikin gane amfanin su. Wayannan yara da kika ga muna ta haihuwa, muna tara su ne saboda lokacin emergency. Da lokacin emergency ya zo, sun yi amfani ko ba su yi amfani ba? Ba su suka danka miki takardar sallama ba? Da kin shige dukiyarsu kike ci kina sha, kin yi bulbul kamar za ki fashe. In kina ko shi kenan kawai kin miƙe kafa. Allah ka gafarta mana. Sayyidina Umar dan Khattab yana khalifa, ya shigo masallaci zai kudu ba, ya ce ya ku mutane, ku saurari abin da zan gaya muku kuma ku mun biyayya. Nan take wani ya miƙe ya ce ba za mu saurara ba, ba za mu biyayya ba. Babban magana. To gwamnatin adalci akwai fair hearing, akwai freedom of speech, kana da yanci ka faɗi damuwarka. Khalifa ya ce to me ya faru har ya girma haka ba za ku saurara ba, ba za ku biyayya ba a matsayin ku da kwafe kowa biyayya? Ya ce abin da ya sa wannan karan ba za mu yi ba, Doguwar rigar da ka saka, yadin wanda aka raba mana ne da muka je muka yaƙi a matsayin ganima, kuma kowa falle falle aka bashi. Kai kuma dogo ne, falle ɗaya ba zai iya maka dogo riga har ta sauka ƙasa kamar da taka nan ta sauko ba. Ina ka samo sauran ka ƙara? Wai yanzu ana tuhumar shugaban ƙasa ne ya dinga sabuwar riga. Sai da Umar ya ce wannan shine dalili? Aka ce shine dalili. Sai da Umar ya ce hal fikum Abdullahi Ibn Umar? Shin Abdullahi dan Umar yana cikin ku? Abdullahi dan Umar ya miƙe ya ce ƙwarai gani babana. Ya ce yi musu bayani ya aka yi rigar nan ta wata sauka ƙasa. Ya ce jama'a, yaƙin nan da aka je da ni aka je ko ba da ni aka je ba? Aka ce da kai aka je. Da aka raba aka ba kowa falle falle, ni ma an bani ko ba bani ba? Aka ce kai ma an baka. Ya ce to wannan falle da aka bani da muka dawo gida shine mahaifina ya roƙi cewa in ba shi fallen nawa ya sake ƙarawa, idan ya ƙara sai ya ɗinka dogon riga. Ya ce sai na ɗauki fallen sai na bashi, to shine ya haɗa ya ɗinka wannan dogon riga ko ga ta sauka ƙasa. Sai da Umar ya miƙe ya ce ya ku jama'a, kun gamsu da yadda aka yi rigar nan tawa ta sauko ƙasa? Aka ce ƙwarai da gaske mun gamsu. Ya ce to ya ku jama'a, ku saurara kuma ku yi biyayya. Mutumin nan na ɗazu ya ƙara miƙewa ya ce ya amiral muminin, ba da duk umarnin da kaga dama mu ne farkon masu yi maka biyayya. Transparency. Shi yasa duk wani wanda ya zama gwamna ko dan majalisa ko sanata zai hau, kamin ya hau ya faɗi abin da ya mallaka. Idan ya sauka sai a yi lissafi a ga ƙaruwa ya yi ko raguwa ya yi. Idan raguwa ya yi ba mamaki, wataƙila ya ta gina mana masallatai ne. Idan ƙaruwa ya yi sai a ga abin da ya ƙaru da income ɗinsa na salary da ke shigowa, abin zai kama hankali ko ba zai kama hankali ba. In aka ga abin da ya hau sama ya wuce hankali, to ana da daman da za a tuhume shi. Iya ce ai ni da kuke gani na nan ina gwamna kuma ina yin business ne, to sai mu ce dokar aikin gwamnati bata yadda ba. Dokar da ta mai da kai gwamna ta ce bata yadda kana gwamna kana kasuwa ba, ka saba ka'ida. Dole yi mana bayanin yadda aka yi aka samu. Wannan shine ka'idar transparency. Amma wannan bai yiwuwa sai idan shugaban a mataki na kololi ya tsare ba zai sata ba, mukarrabai sun tsare ba za su sata ba. Shi yake kawo Allah ya zaunar da al'umma lafiya, ya hana 'yan kwanta-kwanta da 'yan tashi-tashi, ƙasa ta zauna lafiya. Kuma mu mun ga alama. Hausawa sun ce juma'a mai kyau, to Laraba ta nuna alamun juma'a mai kyau. Ni dai na gani. Tun da aka sanar da sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa, manya-manyan ɓarayin Najeriya suka yi? Eh? Ba ku ji ga wani can ma ya ɗan tattaro kaya mai yawa fa, kaya sosai ya tattaro ya kawo. Aka ce ya ce dama na ɗan ranta ne. To shi ba ku ji ba? Akwai wani tsohon gwamna shi ma ya jajibo kaya ya kawo. Aka ce wannan bai sai dama mun dan ɗiba mun dan jujuya, to yanzu tunda ta juyo mun juyo da su. Ba fa rantsar da gwamnatin ba, ko an rantsar da ita? Ba rantsar da ita ba. Amma masu laifi har sun fara gane akwai matsala. In ba ku shawara, kowa ya je nemi sana'a. Kowa ya je nemi me? Kowa ya je nemi sana'a. In ka saba da kaɗan makale, wani ya gurguro ka gurgura. To yanzu rufin asirin ka samu sana'a. In ka yi ɗinkin hula yi ci gaba da yi, in ma ka daɗe ba fara exercise. Kowa ya samu sana'a. Na gaya muku wani ɗan uwa da ya kira ni a waya, ya ce malam, ya ce wa'azin da kuke mana nan ni na gan shi. Na ce to ya ake cike? Ce yanzu gani nan zan baro Abuja. Ya ce zan dawo gida, kuma yanzu ina ta tunanin wace sana'a ya kamata mu kama. Kudin banza da muke ɗiba Abuja ne yanzu ba za su ɗebo ba. Matashi ne yana cikin jin daɗi da walwala.
Akwai da muke magana da shi yake faɗa mu an karɓo kayan wankin matarsa set 600. Kayan wanki ne na matarsa set 600. Kuɗin wankin naira 300,000. Kuɗin wanki naira 300,000. Shi yake gaya ban da bakinsa. Na ce set 600. Na ce kayan nata ne na wankin gaba ɗaya, kayanta gaba ɗaya a kwashe aka yi wanki. Ya ce haba mala, an taɓa kai kayan wanki gaba ɗaya? Shi ba haka ba ne, an ɗan ɗiba ne aka kai, wayanda aka bari ai sun fi yawa. Na ce ɗan tsakura aka yi, ya ce yi. Na ce to ina ake aje kayan? Ya ce wallahi akwai ɗaki guda a gidana kayanta ne kawai. Irin katti-kattin jakunkunan nan briefcase, ya ce akwai wajen guda 130 duk kayan sawanta ne a ciki. Ya ce kuma akwai wanda take ce min kayan da sun yi expiring. Na ce ya kai suka expiring? Ya ce ka san ita sufa musamman Sheraton exclusive, ita duk wata ana fita sabon design ne. A tabbashi ba ta kai wajen 27,000. January sabon design za a fitar, akwai design na February. To ita abin da take so a January ya zama duk design na January za ta saka. In an shiga February to sun yi expiring, sai a kawo design na February. In an je March, wannan fa mata ce. Ya ce kuma irin yaje kan nan da mata ke ratayawa, ya ce eh, ya ce tana da sun fi 50, kuma akwai ta 500,000 guda ɗaya. Ɗan jaka da mata ke ratayawa ka faɗa ɗan makalewa a hamata na wai akwai mai zafi, an ɗan makale, an makale half a million ne a hamata. Ya ce mun to wallahi yanzu sana'a za mu je mu nema. Eh to kaga kenan wannan mata kenan balle shi. Na ce to me yasa yanzu ko za ta fi neman sana'a? Ya ce banni wallahi na je na ga da president elect, na ga da sabon shugaban kasa, to nan ne na koyi wannan karatu. Ya ce muna zaune wurin nan sai wani babban barawo cikin barayin Najeriya sai ya zo, ya zo ya taya murna. Ya ce a karɓe shi hannu bibbiyu, a girmama shi, a mutunta shi kamar yadda yake ka'ida. Bayan an gama to sai a sallame shi. Ya ce idan ya juya zai tafi, ya ce sai in ga mai gida ya masa wani ɗan kallo haka. Ya ce to ɗan kallon nan, ya ce wallahi na gano fasararsa. Na ce me fasara? Shi ne cin haram daga yau ya ƙare. In za ka je ka nemi halal, ka je ka nemi halal. Ya ce to kamin a mana mu ma ya kamata mu je mu nemi sana'a mu. Saboda haka abin da za ku yi, kowa ya je nemi sana'a. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Sannan
وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah shine wanda ya sanya muku kasa ga ta nan horariya, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi tafiya cikin sassaninta. A nausa a tafi neman abinci, in ji Allah. Nausa Kano in akwai business da ka iya a can, yi Onitsha, nausa Lagos, in za ka iya tsallaka kasan ma nausa China, nausa tafi tafi, famshu fi manakibiha. Idan kun tafi fi manakibiha me za ku yi? Shine wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa. Kenan sai an samu famshu sannan a samu kulu. Amma wanne ne farko, kulu ko famshu? To famshu za a fara yi, saboda haka kowa famshu. Kuma kakare na karamar sana'a. In ka samu wani zai baka tattasai da albasa da waye, samu wuri kasa. In ya gagara samu dan akwati zama shushaina. In ya gagara koyi wankin hula, samu wata sana'a, karkare na ta. Fara da karama. Idan Allah ya baka babba sai ka gode mashi, amma in ka raina karama ko baka samu babba ba, lalacewa zaka yi. Kun gane karatu? Wannan dole sai kun yi wannan. Idan ba ku nemi sana'a ba, to gyaran da kuke nema a ƙasar ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a samu gyaran da kuke nema a ƙasar ba. Ku kalli ƙasashe irin su Masar, talakawa ne suka haɗu suka ce sai an samu canji. Haka ne ko ba haka ba ne? Aka yi ta ɗauki ba daɗi, aka yi ta bala'i, ƙarshe aka samu canjin. Kowa ya ɗauka da an samu canjin rana ɗaya zai yi kuɗi. Kowa ya ɗauka da an samu canjin rana ɗaya matsalarsa za ta warware. Ƙarshe sai suka gagara haƙuri.
Talakawan da suka kafa gwamnatin su suka fara yi wa gwamnatin zanga-zanga. Yanzu wani gani yake to ba shi kenan ba, shi yanzu matsalarsa ta warware. Janar ya hau, an ce nan gaba ma kowa akawun za a buɗe mashi, sai dai ƙarshen wata ya je karɓo. Baka da hankali. Ba haka ba ne. Yayin da aka ce za a yi gyara, kowa sai ya ji a jikin shi. To amma in kana da sana'a, kana da inda ka makale, kana da inda kai me. In ba haka ba, ku za ku dawo daga baya kuna tsine wa gwamnati. Sannan gyara da kuke ganin shi ba rana ɗaya ake samun shi ba. Ɓannar ma a shekaru aka yi ta. Ɓannar Najeriya an yi ɓanna da ta wuce gona da iri. Na san gidan gwamnatin da aka kori ma'aikaciya a gidan gwamnatin saboda ta haɗa wa 'ya'yan gwamna shayi da bombitan da jiya aka buɗe gwangwanin. Jiya aka buɗe gwangwanin bombita babba, aka haɗa wa yara shayi, to kaɗan aka ɗiba. Yau sai ta ɗauko ta buɗe ta haɗa musu shayi, sai aka ce tana so ta kashe 'ya'yan gwamna, an kore ta. Dan me ba za ta buɗe sabo ba? Ai wannan iska ta hura. A Najeriya, duk duniya akwai inda ake wannan? Ba inda ake. Yanzu kuwa nan gurin mai dama dama shine in Ramadan ya zo zai samu katon gwangwanin madara 2500 gram da katon gwangwanin bombita ya kawo hajiya gida ko ya kawo uwar gida. Nan ma ya ta zara ido yana kashe di, yana na san halin ku mata, in kuka ga abu baje baje sai ku ɗauka a banza aka samu shi. To billahi lazi ban yadda ba sai ya kai ƙarshen wata. Kowa a gidan nan ƙaramin cokali biyu, ni kuma uku uku tun da ni na kawo. To Najeriya wai an haɗa shayi jiya, yau don me za a haɗa shayi da bombitan ya expiring? Ku gane da ake almubazzaranci da dukiyar al'umma. Wani dan uwa yana gaya min sun haɗu da wani sanata a London a wani supermarket, zai saya wa 'ya'yansa chocolate tsaraba. Da aka haɗa chocolate ɗin, ba wani chocolate mai yawa ba, aka bashi bil naira miliyan 2. Wai zai tafi ne zai saya wa yara tsaraba chocolate, shine aka saya musu chocolate na naira miliyan 2. Chocolate ne da ba ka ƙara ganin shi sai ka koma Ingila. Sanata ne, chocolate na miliyan 2. Wataƙila a ranar limamin masallacinsu da yunwa ya kwana ba ya abinci a gidansa ba. Akwai wanda yake faɗa min, sanata guda ɗaya, ya ce duk sanda ya bar Najeriya sai ya sai agogo. Saboda haka ya tara agogunan bai ma san iyakarsu ba. Agogon da yake ɗaurawa kuma wanda fi kowanne arha shine naira miliyan 10. Shi kuma da agogo Allah ya jarbe shi sai ka ce mai aljanu. Ya ce akwai wanda yake bin shi bashin miliyan 40, ya matsa masa lamba. Da ya fusata sai kwanci agogon da ke hannunsa sai mika a banki, sai aka ƙirga miliyan 40 aka ba wannan. Shi ya kawo miliyan 40 ya je karɓi agogonsa, saboda agogon ya fi miliyan 40. A cikin wannan ƙasar ta Najeriya ake wannan. Kuma Allah ya ga dama duk sai ka gama sata ka tara kuɗin, Allah ya haɗa ka da hawan jini da diabetes. Likita ya ce duk abu mai daɗi kaka ci, duk abu mai daɗi. Na san irin wayannan a Najeriya da ya kan fata ya kan fada sai Allah ya haɗa shi da matsala. Da ya je likita, likita ya ce masa to yanzu shi ba a yadda ya ci naman kaza ba, ba a yadda ya ci kifi ba, da kowane irin nama. Abin da ake so ya rinka yi shine idan ya sayo kaji a yi farfesu, to a dafa su dafu sosai. In an tashi sai a zazzage naman, sai a kwashe kasusuwa kasusuwan a tara mai a faranti, shi kasusuwan zai ci. Idan farfesun kifi aka yi, to idan ya dahu ya dahu ya dahu sai a zage duk naman kifin, wannan kayar da kashe-kashen kansu za a tara masa, su ne nashi. Wai me yasa? Wai jikin shi wai kashin sa yana da bukatan iron, to kuma wai daga jikin kashin kifi da kashin kaza nan ne ake samu. Kawai suka bai da shi kuliya, kawai ya zama mage. Idan an yi farfesu sai a tattara kasusuwa a faranti, wannan nashi ne, kuma shi ya sata kuɗi. Saboda almubazzaranci da dukiyar talakawa. Ka samu mutum yana zaune a Abuja, a kowace rana sai an kawo mashi yarinyar da zai zina da ita, kuma zai bata 250,000, gobe wata za a kawo. Kullum aikinsa kenan, saboda yana wurin da kuɗi a banza yake samu. A wata ɗaya sai ya zinan miliyan 8.
To sabbin shugabanni da ke shigowa, ku shigo da tunanin gyara, ba ku shigo da tunanin kuma ku shiga ita wannan sharholiya ba. Idan kuka yi wannan kuma Allah zai tambaye ku a ranar tashin alkiyama. Dole a tsare dukiyar wa? Dole a tabbatar da cewa dukiyar talakawan nan an tsare ta, dukiyar talakawan nan an ba ta kulawa. Mutane nawa ne suke kwana da yunwa su yini da yunwa a Najeriya? Binciken da aka yi an gano a Najeriya kashi 15% ne ke samun abinci sau uku a rana su ci su koshi. Kashi nawa? 15%, 15%. Sauran in ya karya da kyau da rana inda barbaru ya wuce. In ya ci da rana da kyau to ka bincika ya aka yi da safe. Daga N101 sai N011 sai N001 sai N101, kai akwai 001, akwai 010, akwai N000. Yara nawa suka gagara samun ilimi a Najeriya saboda ba wanda zai ɗauki nauyinsu? A arewacin Najeriya kawai an samu akwai yara da yawansu ya kai miliyan 9 da ya kamata suna makarantar firamare zuwa junior secondary school, amma suna yawo akan titi. Sama da yaro miliyan 9 an rasa wa zai ɗauki nauyin ilimin su, sama da yaro miliyan 9 a arewacin Najeriya kawai. Ku ji tsoron Allah. Yaya za a gyara wannan? Ba zai yiwu ba sai idan an lura da dukiyar al'umma. Najeriya na daga ƙasashen da aka fi ko'ina mutuwan mata wajen haihuwa, wajen naƙuda. Allah kaɗai ya san matar da ke mutuwa wajen naƙuda a Najeriya. Saboda me? In ta je duk abin da za a yi na haihuwa ita za ta yi. Safa da likita zai sa ya karɓi jariri a wasu jihohin, wallahi sai ka biya. Allurar tetanus sai ka biya. Gadon da za ta kwanta sai ka biya. Kati sai ka biya. Kaza sai ka biya. Akwai wanda matar ta haihu ya je yana so ya ga jariri, aka mai lissafin 5,000, sai ya ba da 5,000 ya ga jariri. Shi kuma a ranar bai karya ba. Haka ya fito shi kadai yana surutu, sai ka ce mahaukaci. Yana ya yara za su yi albarka a ce shi ta ina yara za su yi albarka. Ku je ƙasashen da aka ci gaba, kai ku tafi nan Saudiya, ya mace ke haihuwa? Ɗaya daga cikin malamai na ya tafi jami'a Islamiyya a Madina tare da matarsa, za ta haihu, ya kai ta asibiti. Ya ce kamin ya zo ya taho da tissue paper, ya taho da 'yan zannuwan da za ta ɗaura, ya taho da Dettol, ya taho da waye tarkace duka ya tattaro daga gida. Ya ce yana zuwa asibiti ana karɓar ta, ya ce ga wayan nan, aka ce a wannan a ƙasar ku ake haka, nan ba a yi komi, za a mata nan. Ya ce a cikin keke aka sa ta ana turawa, wani keke na musamman saboda ɗaukar mata masu ciki. Ita ba a kwance take ba, ita ba a zaune take ba. Haka aka shiga da ita lifta aka kai ta can sama. Ya zauna yana jira. Cikin taimakon Allah, Allah ya sa ta haihu ta sauka lafiya. Dama an karɓi lambar waya, sanan take aka kira shi a waya aka ce masa mata ta haihu. Ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ina zai je biya bil? Aka ce a nan gurin ko miliyan nawa za a kashe aljihun gwamnati ne. Ya ce zan iya magana da ita? Aka ce ƙwarai da gaske. Da ya mika mai jego da tana magana da shi, ya ji muryar ta raɗau raɗau kamar ta yi wata 3 da haihuwa. Ya ce za a ba shi dama ya ganta? Aka ce za a ba shi dama. Ya shiga, ya ce irin tsaftar inda take zaune, ya ce abin sai ya baka mamaki. Ya same ta da sabbin zannuwa, jariri, kayan jaririn da zai saka, komi. Wannan ina ne? Aka ce duwa asibiti aka bata. Sai tuno da mu a Najeriya. Ya ce to yanzu yana so ya wuce da ita. Aka ce a'a, ka yi haƙuri ka bata a nan kwana 3, in za ka iya ma sati ne, saboda a rinka ciyar da ita abinci mai kyau da zai gina jiki don ta samu lafiya. A asibiti za a ciyar da ita abinci mai kyau. To mu Najeriya fa sai dai haɗa mata kayan bala'i. Wata guda za a yana sauke pick-up ta itace, in an ce ya ce ai salamatu ta kusa ta juye, wai duk wannan itacen ita za a babbaka da su. Duk wani kayan bala'i, kunun kanwa mai zafin bala'i, yaji mai zafin bala'i, ruwan zafi na bala'i, wata tsohuwa ya bala'i.
Me ba za ta shiga uku ba? Eh, har ƙarƙashin gadon ta wai a sa garwashi ƙarƙashin gado. Kujerar da za ta zauna sai an kara ta a wuta ta yi zafi, a ce to zauna da bas zaki dan ya higa ce waina. Yunwa ce. Abin da ya bashi mamaki, aka ce masa shi ma idan bai da mata, ita kadai ce matarsa, bai da inda zai ci abinci, da tiket ɗin gadonta a kowace rana za a bashi abincin safe da abincin rana da dare har ta dawo. Garin daɗi na nesa. Kuma haka aka yi. Ya ce ran da ya zo zai ɗauko ta daga asibiti, da ya ga mai jego ta sauko tana wani takawa da ƙarfi, ya ce wallahi lahiya ki kalau, kina da gaskiya, ba matsala. Kuma akwati biyu aka bata da kayayyaki, kayayyakin jariri da zannuwa nata, akwati biyu da abubuwan da jariri ke buƙata. Ya ce har da wata fulawa fulawa, ce wannan fulawar fa wai mai jego in ta dawo gida nan ta aje jariri, nan gefen ta aje fulawa, in ta kalli jariri ta ji daɗi, kuma sai ta kalli fulawa, sai idon ta ya ƙara ƙwari. Kenan shugabanni, ku ji tsoron Allah. Sannan kun san abin da fi komai tada mana hankali? Wa'anda suka fi kowa gwagwarmaya a zaɓuɓɓukan nan matasa ne, ko ba matasa ba ne? Matasa ne suka ba da jininsu a Najeriya, matasa ne. Duk jihar da ka je za ka samu matasa ne. To gwamnatoci, wani shiri kuka yi wa'annan matasan da za su samu ilimi, su samu aikin yi? Kun ga wa'annan matasan in duk za su gama wannan gwagwarmayar, sannan ku basu ba ilimin da ya kamata, ba aikin yi da ya kamata, to nan gaba su za su zame muku bala'i. Su za su zame muku me? Dole ku nemo hanyar da za ku samu matasan na aikin yi. Ya zama matashi yana da hanyar da zai ci ya sha, ya yi aure, ya zauna da iyalinsa, shi ma ya zama responsible mutum, akwai responsibility a kan shi. In zai shiga wani rashin hankalin zai tuna da matarsa da ɗansa, zai natsu. Amma kuka bar su ba sana'a, ba aikin yi, ba ilimi, to abin da za su kama shine shaye-shaye. Da sun gama shaye-shaye sun zama frustrated, to bala'i ya rinka sauka a ƙasa kenan. Saboda haka shugabanni, ku tabbatar da cewa responsibility ne akan ku, ku sama wa'annan matasa aikin yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ko kuma talakawa, ku rinka yi wa shugabanninku addu'a ta alkhairi. Ku rinka shugabanninku addu'a ta me? Ta alkhairi. Ya za ku yi musu addu'a ta alkhairi? Allah ta ya su riko, Allah ya musu jagoranci, ku yi ta musu fatan alkhairi. Yana daga matsalolin mu ƙasashen Afirka tsakanin talakawa da shugabanni, Allah ya isa, Allah ya tsine muku albarka. Su su tsine wa talakawa, talakawa su tsine musu. To yanzu muna ganin an samu shugaban da yana ƙaunar talakawan, talakawan na me? Na ƙaunarsa, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a irin wannan shugabanci ake samun alkhairi. Shugabannin da kuna son su suna son ku, kuna musu addu'a suna muku addu'a, Allah yana sawa irin wannan shugabancin alkhairi. Saboda haka abin da za ku yi, ku yi ta musu addu'a. Ku je Saudiya ku gani, liman in ya hauye kudu ba sai ya yi wa shugaba addu'a kamin ya gama. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku faɗa min tsakaninku da Allah, da shugabannin Saudiya da na Najeriya, suwa suka fi dama dama? Na Saudiya. Me yasa suka fi dama dama? Saboda bayin Allah na musu addu'a, bayin Allah na cewa amin. Shi limamin in ba da gaske yake ba, cikin mamun da ke cewa amin akwai wanda dan Allah yake faɗa. Da mai addu'a da mai cewa amin dukkan su addu'a suka yi, ana sa ran Allah ya karɓi addu'a su. Sayyidina Usman dan Affan yake cewa da ina da addu'a da nake da garanti in na yi ta nan take Allah ya karɓa yankan wuka, ya ce wallahi ba zan yi wa kaina ba, shugabana zan yi wa. Aka ce me yasa? Yace in na roƙa wa kaina ko me na roƙa wa kaina, in shugabanci ya lalace ba zan ji daɗin abun ba. Amma idan na roƙa wa shugaba ya zama adali, ƙasa ta zauna lafiya, Allah ya buɗe wa ƙasa albarka, ya ce to albarkacin kaza ba ma kadangare ɗaya ba, kadangaru sai su sha ruwan kasko, ni ma sai in zauna lafiya. Saboda haka ku tashi tsaye ku yi wa wa'annan shugabannin mai addu'a. Allah ya tsare imanin su, Allah ya kare su, Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah ya tsare su, Allah ya ba su ikon yin adalci. Su kuma su ji tsoron Allah su yi mutane adalci. Da ka zama shugaba, zancen jiha kaza sun zaɓe ni, jiha kaza ba su zaɓe ni ba, daga nan ya wuce. Wannan kamin a yi zaɓe ne. Mai girma shugaban ƙasa, muna maka nasiha, kuma mun gaya masa gaba da gaba jiya. Mun je gaba da gaba mun gaya mashi, mun ce masa ka ji tsoron Allah, ka yi adalci.
Maganan can sun yi ni, can ba su yi ni ba kamin zaɓe ne. Daga sanda ka zama shugaba, da wanda ya yi ka da wanda bai yi ka ba, yanzu duk ƙarƙashin ka suke, dole ka musu adalci. Da wanda kake so da wanda baka so, dole ka masa adalci. Wannan ita ce ka'ida ta me? Ta addinin Musulunci. Wani zai ce, a mu ma yanzu mun karɓa, bari ka gani, ai yan Niger Delta dan za su ga tsiya, ba sun baje koli shekara da shekaru ba, to yanzu lokaci yayi da mu ma za mu murƙushe su. To kai ina ka samu wannan karatu? Kai kana da addini ko baka da shi? Akwai littafin da ke guiding naka ko babu? Ba da ma ka zalunce su, dole ka ba su haƙƙin su. Saboda haka shugaban ƙasa da Bahaushe da Bayarabe da Inyamuri da Ijo da duk a musu adalci gaba ɗaya. Kowa in haƙƙinsa ne a bashi. Wannan shi yake zaune da ƙasa lafiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ya tura Abdullahi ibn Rawaha da wasu sahabbai su je su yi kirdason dabinon Yahudawa mutanen Kaibara. Lokacin da Abdullahi ibn Rawaha ya zo zai yi wannan aiki, sai ga Yahudawa kaman ba su yarda da shi ba, kaman zai cuce su, ya rage nasu ya ƙara wa Annabi. Sai ya ce, ya ku Yahudawa, ku saurara ku ji, bari in gaya muku gaskiya, duk duniya halittar da Allah ya babu wa'anda nake ƙi ban so kaman ku, ban san ku, ban ƙaunar ku. Allah ya sani ba zan ɓoye ba, saboda kun ƙaryata annabawan Allah, kun kashe annabawan Allah, ban ƙaunar ku ko misƙala zarrati. Ya ce wanda ya aiko ni kuma in yi wannan aikin, duk duniya ba wanda nake ƙauna kamar sa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce amma wallahi ƙaunar da nake masa da ƙiyayyar da nake muku ba zai sa in danna haƙƙin ku don in bashi ba. Duk da ƙaunar nan da nake masa da ƙin kunnan da nake ce, wallahi adalci zan yi, ban iya cutar ku saboda shi. Ƙin ku bai sa in cuce ku, ban yin wannan, adalci zan muku duk da ba ku so na, ban san ku. Nan take Yahuda suka ce, wannan adalcin da ka faɗa da shi sama ta tsaya. Da babu adalci sama za ta tsaya? Ko wannan ƙasar ba ta tsayawa balle sama. Saboda haka daga sanda ka zama shugaba, to Najeriya duka tana ƙarƙashin ka. In kai gwamna ne, jiha gaba ɗaya tana ƙarƙashin ka. In kai ciyaman na local government ne, local government gaba ɗaya na ƙarƙashin ka. Dole kowa ka musu adalci, kowane gefe ka musu adalci tsakaninka da Allah. Allah ya ga kayi adalci. Idan kai adalci kuma shi Allah madaukin sarki a bisa wannan sai ya taimake ka. Allah ta'ala ya samu dace. Tun da zuwa ana nuna man kamar lokaci yayi, daidai wannan gaba za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alheri. Don Allah ba a tashi ba, kowa ya dan tsaya inda yake. Ga ka'ida da ladabi na wajen karatu, a yi haƙuri, a saurara, a natsu, a zauna, kowa ya zauna inda yake. Akwai tambaya ƙwara ɗaya wacce malam zai karɓa. Kafin malam ya zo ya amsa wannan tambaya, akwai sanarwa guda biyu. Sannan akaramakallahu, a wannan wuri Allah ya albarkaci wannan kwamiti ko wannan majalisi ko wannan wurin karatu da wasu jigajigan bayan Allah da suka halarci wannan wuri. Allah ya gafarta malam, a wurin nan kusan muna da hakimai na wannan lardi na masarautar Zazzau mutum biyu muna nan tare da su. Akwai hakimin a Kawo, wanda yake shine hakimi na wannan yanki kuma ɗaya daga cikin jigajigai na 'yan kwamitin wannan masallaci, muna nan zaune tare da shi, Alhaji Jibrin Magaji Ɗan Makoyan Zazzau, hakimin Kawo. Sannan akwai Alhaji Idris Kakangi, hakimin Kakangi, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin wannan masallaci, gashi muna tare da shi. Allah ya saka musu da alheri. Akwai daga cikin manyan malamai da suka rufa wa malam baya muka taho tare da su. Akwai Malam Khamis Ibrahim Nasidi, ɗaya daga cikin manyan malamai matasa daga Kano, wanda yana nan muna nan tare da shi, kuma gobe idan Allah ya kai mu zai gabatar da karatu gobe Asabar in Allah ya kai mu a gidan Alhaji Sani Ɗan Inno, gidan Alhaji Sani Ɗan Inno a Kwanan Mai Shayi, zai gabatar da karatu tsakanin magariba da isha'i. Sannan ranar Lahadi kuma da misalin ƙarfe 9:30 zai gabatar da karatu na mata shi ma a masallacin Kwanan Mai Shayi din insha Allahu. Da haka Malam Nasidi, muna maka barka da zuwa. Sannan a wannan wuri muna tare da Sheikh Anguwar Sunusi, Muna tare da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda kun ga shigowarsa. Muna tare da Malam Ibrahim, waɗanda muke tare da su a wannan wuri. Na daga cikin baƙin da suka halarci wannan wuri, wanda ba za mu ce masa baƙo ba, domin wannan zama da amincewar ai wannan karatu da afrobin ɗinsa da sa hannunsa da gudunmawarsa, kusan jiya muna tare da shi a Abuja wajen lallashin malam da lallashin shugabanni su ba mu aran malam a zo da shi Kaduna don gabatar da wannan karatu, shine Alhaji Tukur Isa, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna. Muna tare da shi. A karmakallahu, Allah ya saka maka da alheri akan ƙoƙarin da kai na ganin wannan karatu ya gudana. Muna fata duka waɗanda suka halarci wannan wuri da bakinmu da waɗanda suka zo daga kusa da nesa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Akarmakallahu, tambaya da muke da ita, wani bawan Allah ne yake cewa, to akarmakallahu, ka yi magana akan ɗaukar dukiyar gwamnati. Idan mutum ya ɗauka a shekarun baya, yanzu kuma ya ji wannan wa'azi yana buƙatar ya tuba tsakaninsa da mahaliccinsa, wani mataki zai ɗauka? Karmakallah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wa yake tambaya cewa mutum a baya ya ɗauki dukiyar gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, kuma daga baya sai ya ji wa'azi, ya zai yi? Idan dukiyar da ya ɗauka tana hannunsa kuma dukiya ce da za a iya mai da ita, yana iya mai da ita baitul malin gwamnati, sannan ya ci gaba da istighfari wajen Ubangiji. Idan dukiyar babu, ina fata an fahimci wannan, kenan babu abin da zai iya mayarwa, ya ci gaba da istighfari matukan Allah ya ga tubansa a zuciyarsa ya yi ta don Allah. Muna fata Allah zai karɓi tubar kuma zai gafarta mashi. Ya za a yi? Allah zai iya biya masa a ranar tashin alkiyama. Allah ka biya mana abin da ba za mu iya biya ba.
To malam, Allah ya saka da alheri. Kafta Ahmad Kaugama, assistant chairman na kwamitin wannan masallaci, muna tare da shi. Alhaji Ahmad Jama, tsohon controller na custom, duka sun samu halarta wannan wuri. Allah ya saka musu da alheri. Kaftin Bala retired, muna tare da shi. Sannan ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Abuja da suke gudanar da wa'azzuka da karatu a Abuja, a Sheikh Isa Sahibul Kuwa da alarammansa Alaramma Usman Anguwar Kanawa, duka muna fata Allah ya saka muku da alheri. Wato wani abin da nake son in dan haska mana cikin bayanin da malam yayi, duk wanda ya karanta jarida Daily Trust zai ga lallai ƙungiyar Izala ta kai ma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe Janar Buhari ziyara a jiya. Muna Abuja da suka kai ma malam ziyara, shugaban ƙasa ziyara, suka yi masa duk nasiha da ba ku tsammani, suka yi masa addu'a, shi ma ya mai da jawabi. Ba su san daga shi janar ɗin zuwa Malam Kabiru Gombe da duk sauran malaman da ke wurin, an ɗauki tsawon mintoci suna zubar da hawaye, sun zubar da hawaye ƙwarai da gaske. Sabila haka muna ma wannan shugaba fatan alheri, su kuma muna fata Allah ya saka musu da alheri akan jajircewa da nasiha da suke. Ba tare da bata lokaci ba, zan kira sakataren kwamitin da'awa na wannan masallaci in mai da abin magana gare shi domin bayanin abin da ya shafi wannan kwamiti na masallaci. Akarmakallahu, bismillah. Yawa, gobe idan Allah ya kai mu akwai karatu na mata wanda Malam Kabiru Muhammad Kabiru Gombe zai gabatar a wannan masallacin. Zai gabatar da karatu tare da shi da Alaramma Muhammad Thalis anguwar Kanawa insha Allahu ta'ala. Don haka idan kun je sai ku gaya wa mata ƙarfe 10 na safe idan Allah ya kai mu insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da alheri Malam Nasir Khidir. Mun saurari wa'azi mai shigan jiki daga babban malaminmu, ɗaya daga cikin shugabannin Izala na ƙasa. Malam, Allah ya saka maka da alheri. To akwai cassettes a hannuna, duk wanda yake buƙata ya je waje wajen masu sai da cassette. Akwai Buhari Ikon Allah, akwai wane ne wane ne, duka kasusuwa dai daban-daban. So idan mutum ya je zai gani a nan waje insha Allahu. Bayan haka kuma za mu kira wakilin wannan masallacin saboda ya gudanar da ya gabatar da jawabi.